Mai suna Cas, Ado Gwanja ya ba wa mutane mabuɗin kunne ne a lokacin da ya kammala waƙar a studiyansa da ke gidansa. Ya ɗanyi na saƙon 30 daga cikin waƙar. Nan take kwa waƙar nan ta karaɗe kafafen sada zumunta da TikTok da Facebook da Instagram da ko'ina. Hakika ana gani waƙar ta zo da wani salo da za ta ƙara jan hankalin mata, musamman wajen gwangwajewa a gidajen biki da shauransu. Kazalika matan nan 'yan TikTok masu jira a saki su kansu za su samu waƙar Mamin, wadda ana gani wannan waƙa za ta yi wani shura duba da irin salon da mawaƙin ya zo da shi. Dama waƙarsa Tawar an yi masa gorin cewa waƙa ce ta marigayi Mamman Shata, Dr. Mamman Shatan waƙa ya kwafa wannan kalmar tawar. To dai jawawa daga ciki har mun je wata a TikTok tana cewa, to Ado Gwanja, a cikin waƙar ka Tawar ko fodan nan ba mu gama shafawa ba, yanzu kuma gashi ka zo da wata sabuwar waƙa mai suna Cas. Hakika Ado Gwanjan idan aka yi la'akari waƙoƙinsa gabaki ɗaya yakan karkata akalansa ne zuwa ga mata, domin dai ko waƙarsa na 'yan mata a yi sama a yi ƙasa za a fahimci cewa ga inda shi mawaƙin ya dosa. Duk da an samu mabuɗin kunne daga cikin wannan waƙar, yanzu dai kowa yana dakon fitowar cikakkiyar waƙar domin dai a ji irin saƙonni da kuma girgijewa da waƙar take ɗauke da shi. Wannan waƙa mai suna Cas ita ce dai sabuwar waƙar Ado Gwanja wanda take kan layi ko take kan ƙadami, wanda zai sake ta nan da ba da daɗewa ba. Wancan waƙa dai ta tada ƙura matuƙa, kuma wancan waƙa ta yi shura wanda kowane gida da lungu da saƙo sai da waƙar ta shiga. Hakika mawaƙin yana da nasibi ta yadda yake yin waƙa, wani lokaci salonsa yana ɗaukan hankali duba da cewa tsohon mai gidansa Mai Dawayya shi kansa irin salon da Ado Gwanja ke yi ne, shi ma akan ƙadaminsa ko kuma a lokacinsa ya yi waƙoƙi wanda mata sun so irin waƙoƙinsa kuma sun rausaya sun girgije a gidajen biki. Wanda cikin ikon Allah sai gashi Allah ya arawa yaransa Ado Gwanja lokaci da dama, shi ma fa yana kai mata sama ya kai su ƙasa da salon waƙoƙinsa wanda mata suke buƙatar ire-irensu a gidan biki ko haihuwa ko dai shauransu. Yanzu dai abin jira mu gani, muna dakon jin saƙon da ke ɗauke da waccan waƙa kamar yadda muka saurari salon da ke ɗauke a cikin waƙar war. Yanzu kuma ga salon wannan sabuwar mai suna Cas wanda ya bada mabuɗin kunne.